Opposite gida muke da shi. In na fito zan gan shi, in unguwa zan je sai na tambaye shi, in makaranta zan tafi sai ya raka ni. Kullum muna tare.
Bayan da kika samu labarin cewa ya yi aure, yaya kika kasance? Wani hali kika shiga?
Gaskiya ni kaina ban san halin da na shiga ba. Na yi ciwo sosai don ranar da aka gaya mun ƙarfin mahali ne. Don a sanadin duk faɗuwar da na yi a lokacin har yanzu kunne na ma ya samu matsala. Sunana Fatima.
Menene tarihin soyayyarki?
Labarin soyayya ta shine, na farko dai malamin islamiyyar mu ne. Na zauna a ajin shi sosai, na riƙe mishi monitor, na daɗe a makarantar dai sai daga baya na koma gidanmu. Dama gidan kakannina nake. To bayan rasuwar mahaifina sai na dawo cikin gari. Da na dawo cikin gari sai yake ganin ƙanwata kullum ƙawata sai ya ce mata ai yana sona. Kullum sai ya ce mata kawai ki rabu da shi. Sai ta ce mun yau ta ba shi number ta. Sai ya kira ni muka ringa dai gaisawa dai a haka dai. Muka fara soyayya sosai da shi. Mun ɗan daɗe tare sai na ce mishi gaskiya fa ya kamata manya su shiga maganan nan, ka san ni bana zance. Sai ya ce mun to shikenan. Sai je gun ƙanin mahaifiyata, ya je gun ƙanin mamata, ƙanin babana. Ya tura iyayen shi aka tambaye mishi zance. Muna ta zaune da shi kullum muna yin waya da shi sai ya ce mun, kullum sai ya ce mun Disamba bikin mu za a turo, za a turo, za a turo, za a turo. Idan na fito da ke opposite gida muke da shi. In na fito zan gan shi, in unguwa zan je sai na tambaye shi, in makaranta zan tafi sai ya raka ni. Kullum muna tare da shi. Sai ranar nan ƙanwar mahaifiyata sai ta haihu, sai ta haihu ta samu matsala sai na tafi gidanta. Na je na yi wata 3. Ina gidanta sai aka kira ni. Aka ce mun yana ta gyare-gyaren gidan shi ana tunanin aure zai yi. Sai na kira shi a waya sai na ce mishi ango, ango. Na dai ji zafin abun amma sai na danne a raina na ce ango, ango ashe kuɗi ka kai kaza kaza. Ya dinga min rantsuwa sosai da Allahn da ya halicce shi. Wallahi shi bai kai kuɗi ba, shi ba aure zai ba kaza kaza. Ya ce wannan, ya ce wannan. Na rabu da shi dai aka bar zancen. Har ga Allah tun da ya gaya min haka ni na fitar da komai ma daga raina. Ashe ya ma shi daɗe da kai kuɗi. Lokacin Disamba ɗin da yake faɗa bikin da zai auri matar da zai aura. To lokacin babu waya a hannu sai wayata ta samu matsala. Ina zaune a Kundila kullum zai zo, kusan kullum zai zo. Sai ranar bikin nashi ma sai ya zo min da yamma. Ya zo ya ci shaddarsa na ce ka yi kyau, muka yi ta hira muka yi ta zance da shi. Da safe kafin ya je ɗaurin aure ya kirawo ni ya zo mun kuma muka zauna muka yi ta hira da shi. Muka yi ta hira da shi sai aka samu wani a unguwarmu sai ya kirawo ƙanwar mamanmu sai a waya. Ina ƙasa ni kuma sai na ji ya ce mata hello, ki ce wa Fati ya, bawan Allah nan fa aure yayi. Yau aka ɗaura mai aure ni shaida ne. Na ji sai ta ba za ta gaya mun ba. Ina ciki ina ji na rasa yadda zan yi. Na yi kuka sosai na ji haushin abin sai ta ringa nuna mun ai ita bata san zancen ba. Na ce mata na ji ta haka dai haka dai. Mutane aka ringa kiran waya ana gaya mata ta gaya mun ta musu banza. Na kai ƙarfin wata 3 ina ciwo kafin na dawo unguwa. Da na dawo unguwa sai aka fara nuna ni ai gashi nan dama yaudara ta yake. Ita ma ƙawarta wai dama tana ta zuwa tana ta cewa ai dama ba aure na zai ba, yaudara ta zai yi kawai dai ta rabu da mu ne. Bayan kuma ita ta haɗa ni da shi.
Sanda kuke soyayya da shi, ke baki taɓa sanin cewa yana da wata wadda yake soyayya da ita ba bayan ki?
Ba alama saboda kowa ya san ni da shi. Kowa ya sani, kowa a unguwa ni kaɗai ya sani da shi.
Kuna tare kai kuɗin ko tun kafin ku haɗu?
Muna tare ya kai kuɗin. A yanda labari ya zo mun muna tare ya kai kuɗin.
Bayan da kika samu labarin cewa ya yi aure, yaya kika kasance? Wani hali kika shiga?
Gaskiya ni kaina ban san halin da na shiga ba. Na yi ciwo sosai don ranar da aka gaya mun ƙarfin mahali ne. Don a sanadin duk faɗuwar da na yi a lokacin har yanzu kunne na ma ya samu matsala.
Yaya soyayya ta cigaba da kasancewa tunda har lokacin da ya aure ma kuna ci gaba da magana da shi?
Da na dawo unguwa ai ban ƙara ci gaba da magana da shi ba, ban ƙara ɗaga wayar shi tunda ma bani da waya lokacin da na dawo. Ana dai ta yi da ni a unguwa ana nuna ni. To da na daina shiga harkarsa na daina ɗaga wayarsa sai.
Ya kasance duk saurayin da ya zo gurina sai ya bi shi ya ce ai shi ya kawo min kuɗin aure. Na yaudare shi. Duk akwai wanda ma ya zo har magana aure ta shiga tsakaninmu sai da ya kucin kucin ya raba mu. A nan ne ma na fito na yi mai magana, na yi wa abokin shi magana, na ce ka ga ya fita daga harkata. Tun da dai shi dai ba aure na zai yi ba amma yana koran mun waɗanda za su aure ni. Sai yake gaya mashi wai shi yana so na waye, ni kuma har ga Allah bana son shi yanzu. Ya fitan min daga rai, abin da ya mun bazan taɓa mantawa da shi ba.
Sanda kuke soyayya wani abu ne wanda ba za kike iya tunowa kike jin daɗin shi lokacin da kuke tsaka da soyayya?
Yadda yake kulawa da ni, yawan kira, me ya same ki, yana mun wannan kulawar sosai.
Yanzu ba za ki iya ba shi dama ba?
Gaskiya dai.
Zuwa yanzu kin samu wanda ya maye gurbinsa kenan?
Gaskiya dai ban samu ba har abada, na dai samu wanda yake so na.
Kenan wannan gurbin nasa ba zai ciko ba?
Gaskiya har abada. Ai wannan idan har na ce har a ƙasan raina yanzu ma na son shi ma na yi ƙarya.
Har yanzu akwai soyayyar tashi, sai dai kawai ba za ki iya yarda da aminta da shi ba ne.
Gaskiya dai.
Wace shawara za ki ba wa 'yan uwanki mata akan soyayya?
Shawara ta gare su, ya kamata su dinga kula da wanda yake son su da wanda baya son su, kuma sannan su dinga addu'a da bincike. Bincike halak ne. Dan da na yi binciken na san yana ya kai wata kuɗi ba za mu kai haka da shi.